Alwara shine wanda ya zamo mai ceton halitta, wal kullu yarju wafiya, kowa ƙaunar ceton manzo Allah yake yi. Dan kuma ka ce a kai sallaka ce kake takama da ita, Allah kai mu lahira. Ko ba addu'a ba za ta zo, mu ba ma takama da komai, mu so muke manzo Allah ya cece mu kawai. Halala Allah ya ta muke nema da neman ceton manzo Allah, ba takama da ibadar ba. Bil bir'i wal hamsina halli bukaihim. Shehu ya ce dan Allah zan tambaye ku yanzu, wanda ya shekara 50 yana kuka wani abu yake ta so ya samu amma bai samu abin ba, ku kuna ganin akwai abin da za a bashi madadin wannan kuma ya shiru? Eh, sai da ya shekara 50 fa yana kuka, kuka yake yi shi ga abin da yake so ya samu har tsawon shekara 50. To yanzu ko sai aka ce a bari mu baka wani abu wanda za mu baka musanyan wannan abin, zai karɓa ko zai sa ya shiru? Ba zai shiru ba. To shi Ibrahim ya ce to lishauƙi dawan, saboda tsananin soyayya kalla, ya ce ba zai taba yiwuwa ba. To kazalika ma biya, haka nake. Saboda haka babu wani abu wanda za a bani a yanzu, wannan abin wanda an bani zai madadin abin da nake nema. Ma'ana dai ni kawai manzo Allah nake so ƙwaran. Saboda haka ba yadda zai yiwu mutum ya shekara 50 yana kuka akan wani abu da yake nema bai samu abin ba, a ce kuma an ba shi wani abin waye man madadin wannan, can ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai dai a ba shi abin da yake so. Shehu muna godiya. Shine shehu yake cewa ala fazaruni, kai jama'a ku saurara ina gaya muku, fazaruni, ku yi min hanzari, aufalu, ko kuma ku zarge ni. Eh, falam ukat umayyizu bainal halatai li haliya, ko ku zarge ni ko ku yi min hanzari, ku ce soyayya ce da shauƙi ta ɗebe shi ba. Eh, mu yanzu yan faira da ake ta maganu a kan mu tsabar soyayya ne da shauƙi da tafiya. Wanda suke hayaniya ko makiya ne, kiyayya ta sa suke magana. Yanzu ba bala'i ba, yanzu kuma sun jiyo kan takalmin manzo Allah. Kaji kuma kana buɗe waya yanzu zaka ga ko maganganun da ake yi, ai bai farkowa ba, ai kaza kaza. Yanzu akwai wani tsinannen malami da na je yana bayani, duk da ni ba na sauraron ma wayannan shirma, shi ma yana bayani yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta kalmar ma akwai sanda ya shiga masallaci ya watsar da su saboda da najasa a jiki kaza kaza. Wannan da tsinannen ne da ake faɗi, ba sai mun faɗi sunansa ba. Ka gani? Kuma na faɗa mana tun da Annabi ya sa takalma a kafarsa to ya samu martaba, ya samu daraja, ya samu daraja. Nan sarkin Kano Abdullahi Bayero, duk inda aka binne su makabartan nan tasu, ba wanda ya isa ya shiga makabarta ya shiga wajen su ziyara sai ya cire takalmi. Ya cire takalmi. Mai martaba sarkin Kano Ado Bayero ya cire takalmi, halifa na Kafanga ya ce ranka dai na ga tun daga nan kun cire takalmi, ya ce ai saboda Bayero, kuma ya mutu yana kabari fa Bayero, amma ya ce saboda shi girmamawa ya cire takalmi. To ba kowa da soyayya, kowa da shauƙinsa. Nan makabartar nan ta Goron Dutsen nan mai kargo, to kabarin Shehu Sani Kafanga, a kan kabarin akwai wani kasko zaka gan shi haka da ruwa a ciki, kadangaru ne ake zuba musu ruwan suna sha da tsuntsaye. Wanda suka zo daga Lakwaja suka zo maulidi muna yi a can lungu, sai suka ce bari su je ziyara makabarta na shehunai. Suna zuwa aka ce wannan ne kabarin Shehu Sani Kafanga. To wannan kaskon fa in ka ga yadda aka rinka kokawa aka shanye ruwan kadangaren da suke sha da wannan kashin kadangaren da dauda aka shanye kaskon, aka yi ta kokawa, aka da kyar aka rarraba shi, aka fasa shi, kowa ya ɓoye. Kuma yan wancan ƙungiyar da suke hayaniya in sun ce ai shirka ne, ai kaza kaza, to wancan nasu masu ma ka suka yi ba, ko ba haka ba ne? Mu ba mu da yake wa'azin mu duk ba mu sa irin waɗannan kama ta kai ba ruwan mu da su ko sauraron su ma. Makaran ma sai da aka babballa ta aka gudu da ita gida, aka shanye ruwan wankansa shi nasu. Banda waƙe-waƙen da aka yi mar, mata sun fi 100 wanda suka rinka tsotsar gawa suna sumbatar ta, har su ma suka rinka yi, kuma gawa ne. Ba da takalmi daban yake, na kowa takalmi ne, to amma idan an sa darajarsa, yanzu duk wanda ya zo ya zagi hularka da kai yake kawai. Eh, da kai yake akan me?
Ai akan ka take. Yana zuwa sai ya ce da Allah dubo wata hula aikin banza, ta ji jiki. Ka gani ta taku, ka gani wani ma zai ɗauka ta taku da ado, ta taku wai bugu wannan kulki, ta sha kulki, sai ka ji ba daɗi. Eh, duk wanda ya gaya ma ko ya ce da Allah wannan ta dubo wani banzan takalmi biyar, sai ka dan ji kaikai. Eh, ko ba haka ba ne? Eh, ka gama adanka kaf zaka tafi idi, kawai wani sai ya ce eh, je ka idi ka dawo. Kaza akwai takalmi, je ka idi ka dawo. Kan ɗanka ya je idin ya dawo ya balle. Amma shi yaron ba yana nan jin daɗi ba, iyayensa sun yi ƙoƙari, amma kana gaya ma in yayi kullace ka ya riƙe abin kenan. Da akwai su, ko ba haka ba ne? Ko a rigunan sawa da sauransu. To wannan sai an kiyaye, sai an martaba. To shine ma'ana. To Shehu Ibrahim ya ce ko ku zarge ni